Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Lami Hatsabibiya, kashi na 12. Malam yana fita bai zame ko ina ba, sai wajen abokinsa Malam Liman. Ya kwashe kakaf labarin abin da ya faru ya faɗa masa, tare da zayyano masa abubuwan da suka yi karin kumallo da shi, har ma da kuɗin cefanen da Duduwar ta bayar. Kai, amma ka yi babban kamu Ashiru. Tab, yo ko ni na samu mai ɗaukar ɗawainiya ta, ai ko ana ha maza ha mata sai na aure ta, musamman in dai za a ke min lugudan kayan daɗi irin wanda Duduwa ta maka. Kai dai bari Malam Liman, ai sai da dare ma in ka je cin tuwon shinkafar nan. Wayyo Allah, garin daɗi na nesa, kyankyaso ya leƙa masai, wallahi har na ƙagu duhun magariba ya shiga, yau ko abincin maraice ba zan ci ba, saboda na bar gurbin da zan narki tuwon nan har sai na yi nak har ƙirjina. Ya faɗa yana washe baki tamkar dai matarsa ce za ta tuƙa tuwon. Su duka sai lasar baki suke sai ka ce wasu mayu. Wai har fa cewa take, malam idan kuɗin bai isa ba ka dawo a ƙara. Ai wallahi auren attajirar mace yayi, babu ruwanka da babu abinka, raɓajajan. Malam Ashiru ya faɗa yana ci gaba da sakin dariya. Ai labarin nan da ka bani sai na ji ina ma ni ma zan samu mace kamar wannan. A radu ba za a rufe kwana 3 ba, za a ɗaura mana aure. Duk mugun halinta babu ruwana da halayenta. Ai kawai ciki lafiya baka lafiya shine zaman aure. Da sosai nake ganin ƙoƙarin matarka Uwani, amma yau ɗaya sai na ga Duduwa ta fita ƙoƙari. Sai ka ɗau azamar bincikowa ko za ka dace. Ka san ni ma da haka nake gani, amma yanzu Duduwa ta dame ta ta shanye. Kai ni fa yanzu in ba na ji motsin Uwani ba har mantawa ma nake da ita. Dariya suka fashe da ita irin tasu ta dattijai, ya ce zai tafi kasuwa don ya siyo kayayyakin. Haka yi wa Malam Liman sallama ya tafi, tun da ya dogara sandarsa ya bar wajen, sai Malam Liman ya tsunduma tunanin tuwon shinkafa da taushen tantakwashi. Kai, ai ba wai abincin la'asar ba da na saba ci, saboda ni ba ni da jimurin yunwa. Shi yasa kullum in ci abinci da safe, in ci da hantsi, in ci da rana, in ci da la'asar, sai kuma da dare. Amma dai yau haka zan riƙe yunwar cikina ko abincin rana ba zan ci ba. Dama dambu na bari za a yi a gidan, ai kuwa duk yunwar da za ta addabe ni ba zan ci abinci ba. Gwara daren nan yayi in je in yi wankin ciki tas. Cewar Malam Liman a zuciyarsa, yana sakin wani murmushin jin daɗi, dan shi kaɗai ya san irin cin wulaƙancin da zai yi wa tuwon Duduwa, dan shi rabonsa da ya afa shinkafa kanta a bakinsa ba zai iya tunawa ba. Amma sai gashi yau sanadin abokinsa zai cika cikinsa da tuwon shinkafa. Tabbas auren attajirar mace yayi, ai arziki gashin hanci. Mu ma gashi dalilan wa dalilatan za mu ɗanɗani arziki. Ya ƙara faɗa yana lashe baki, dan shi tun yanzu har yawunsa ya fara tsinkewa sai haɗiya yake. Malam Ashiru kuwa sai da ya siya komai da aka lissafa masa a kasuwa, dan shinkafar ma rabin kwano ya siyo. Haka ya dawo da ledoji riki-riki, ga wannan uwar sanda da yake ta faman dogarawa, ga tazarcen rigarsa da yake tafiya tana share hanya, sai bulumbuluntunsa yake a cikin hularsa da ta karkace ta kalli arewa maso gabas. Amma shi duk ba wannan ba ne a gabansa, illa tuwon shinkafar da yake ta masa gizo. Haka ya dawo wurjanjan sai haɗa uban gumi yake. Yana zuwa ya ce wa Garzali ya haɗu da mutane biyu su je su haɗa danga su gyara masa bayi, don wuta ta kama a bayin. Garzali yana son tambayarsa dalilin kamawar wuta a bayi amma bai ga fuskar hakan ba, dan ya ga malam ɗin yau sai bajintar shiga gida da ledoji yake, tamkar ɗan albashi a farkon wata. Yana shigowa gidan da sallama, Duduwa da take ta dakon jiran dawowarsa, ta taso tana wani rangwaɗa kamar ƙaramar yarinya. Ta fito daga ɗakin da sauri ta tarye shi. Sannu da zuwa angona, sannu da ƙoƙari namijin duniya, gwarzon maza ɗaya tamkar da goma, ɗaya tamkar tsokar nama a miya, sannu da ƙoƙarin yin cefane. Yanzu a wannan marar ka siyo har da shinkafa ga taliya ga kayan taushe ga kayan miya ga tantakwashi, Allah sarki. Malam da tunda ta fara yabonsa ya ji kansa ya yi wani gingiririn, dan sosai kansa yake neman fashewa da kirarin da ta masa. Hakan ya sanya ya washe baki yana ta wangale bakin kamar gonar auduga. Shi tsabar farin ciki ma sai ya manta cewar ita ce ta bashi kuɗin cefanen, ba wai da kansa ya iyo ba. Ita kuma ta yi hakan ne don ta ɓata wa kishiyarta Inna Uwani rai, saboda ta san tabbas duk da suna kewayensu za su jiyo abin da take cewa. Lami ce ta fito daga ɗakin da sauri ta leƙo daga jikin dangan kewayen nasu. Ai kuwa ta yi tozali da uban kayan a ledoji har uku. Duduwa tana karɓa daga hannun malam da ke tsaye a gabanta.
yana ta washe baki kamar wani sakarai. Duduwa tana ankare da zuwan Lami wajen, domin ta wutsiyar idanunta ta hangi duhun yarinyar a wajen. Ita kuma ba ita ta so ta gani a wajen ba, kakarta Uwani take so ta gani. Kamar wanda aka ce ta kalli wajen, sai ga duhun Inna ma ta zo wajen Lami ta tsaya suna leƙowa tare. Dama Duduwa ta san zai yi wahala Uwanin bata fito ba, saboda ta santa da shegen kishin tsiya da kuma tsegumi. Ganin sun haɗu su biyun sai ta ce a ranta, gwara da kuka fito kallon abin da zai baƙanta muku. Ai an ce ƙazantar da mutum bai gani ba tsafta ce, amma tun da tsegumi ya fito da ku, bari in yi abin da za ku yi da na sanin leƙowa. Malam, ba ni sandar ka mini tsalle guda uku kyawawa. Cewar Duduwa da ta ji saitin kunnensa ta raɗa masa yadda ba za su ji ba. Asha, amarya, aini yanzu ko cewa kika yi in yi ta Turawa, wato in yi upside down, wato upside down kenan. Kaina a ƙasa ƙafafuna a sama, ƙur'ani sai na yi, bare kuma wani tsalle ɗan tayi daɗi, yanzu kuwa zan miki tsalle har da waƙa. Ya faɗa shi ma a hankali, dan shi ya fi so su tafi ɗaki, amma ya rasa dalilin tsayawarsu a waje. Baya so Uwani ko shegiyar jikar nan tata Lami ta gani, dan ya san matsawar Lami ta gani tamkar Uwani ta gani ne. Ko kaɗan baya son a yi shuka a idon makwarwa, ya fi so su yi komai a sirri. To amma ya zai yi da Duduwa mai bada kuɗin shinkafa da tantakwashi, ai sai inda ƙarfinsa ya ƙare wajen faranta mata, dan ya san dan tuwon gobe ake wankin tukunya. Dan yadda aka ɗauko cin daɗin nan, baya son abin da zai dakatar da cin daɗin nan, gware faranta mata su dawwama suna cin ƙwai da tuwon shinkafa. Malam da ya miƙa mata sandar, ya daddage ya doka wani uban tsalle har da tafa hannu ya shiga waƙa. Charman dudu, charman dudu, charmagade. Akwai wani baƙo a gidan mai gari charmagade. Baya duka baya lakuci charmagade. Baya dukan ‘ya'yan mai gari charmagade. Haka ya dinga tsalle yana direwa yana tafawa a gefe ɗaya bakinsa mai wawulo na rattaɓo waƙa. Rigar nan da ta masa yawa sai neman taɗe shi take yi. Duduwa sai dariya take mai sauti kamar wata zautacciya. Malam, na ji daɗi da ka mini waƙa mai sunana a ciki. Haƙiƙa ba zan gushe ina faranta maka ba, har sai na tabbatar ranka ya yi fari ƙal. Ta faɗa har lokacin tana dariya. Malam kuwa jin ta ce za ta ci gaba da faranta masa, ai ya hango yadda zai murmure ya ƙiba saboda cin daɗi. Don haka kawai sai ya shiga taka wata rawa, idan ya yi gaba sai ya dawo baya har yana kwaso shoki. Sosai Duduwa take darawa. Lami ranta ne ya ɓaci gaba ɗaya ta ji haushin malam ɗin da Duduwar. Inna kuwa da ke tsaye kamar mutum mutumi ganin malam mai almajirai na tiƙar rawa bayan tsallen da ya yi har da yi wa Duduwa waƙa mai sunanta a ciki. Sai kawai ta shaƙa gaba ɗaya. Ranta ya ɓaci haushi da takaici tana ji kamar ta je ta hankaɗa ƙeyar malam ɗin ya tuntsura ko ta ji daɗi a ranta. Bata san lokacin da wani marayan kuka mai jiniya ya ƙwace mata ba, sai jin sautin kukanta Lami ta yi. Hakan ya sanya Lami ta kama Inna suka juya suka shiga ɗaki, tana rera kuka. Ita ma Lami ƙwallar tausayin kakarta take yi, dan sosai take ƙaunar Inna. Malam kuwa dakatawa ya yi da rawar, ya ce mu je daga ciki, idan rawar saba da ma kike so wato wacce ake yi haɗe da girgiza, sai in miki. Allah sarki, ni duk jikina ya yi sanyi, baka jiyo kukan Uwani ba? Ina ga falaɓe ta yi shine take kukan abin da ta gani, ta faɗa cikin kissa. Ke rabu da ita, wa ya aike ta laɓen ai ta gano laɓe ko? Wa ya ce mata ana garajen kallon amarya da ango, son ta gano wa kanta abin da zai hana ta bacci kawai? Dan tana gidan sai mu ƙi walawa mu tafi ciki abinmu. Inna Uwani kuwa, tunda suka shiga cikin ɗakin take ta faman sharɓar kukan takaicin rawar da malam ya yi wa aminiyarta a da, kuma kishiyarta a yanzu. Wannan abin ba ƙaramin bakanta mata rai yayi ba. Lami da ke zaune a gefen gado tana ta bata baki akan ta yi haƙuri.
Haba Lamisa, ba kya ganin cin fuskar da Ashirulla ya mini a tsakar gidan nan tsofe-tsofe da shi, amma ya zauna yana tiƙar rawa da waƙa, kuma har shoki yake kwasowa, yana dire shi a goshinsa. Wallahi ina lura da shi Lami, har wani zunkuɗa ɗuwaiwai yake sai ka ce wata mace. Tun da kike, kin taɓa gani ya zauna yana mini rawa, ko da ta gyaɗa kai ce? Amma wannan rawa yake bilhaƙƙi yana zukkuɗa ɗuwawu. Ki ga yadda yake tsalle da tafa hannuwa sai ka ce yara a filin waƙe. Yana ɓalla ƙafa kamar mai wasan ‘yar gala-gala. Wannan wani irin ɗiban albarka ne Ashirulle ya mini. Shi da yake kiran kansa da malami ya tara rundunar almajirai shekara da shekaru, tun yana gani har yanzu da yake a makance sanadin ciwon ido, amma yake tiƙar rawa da waƙa, salon ya ja mini zagi a unguwa.
Kwaran kwatsa dubu don ya burge Duduwa yake rawar nan.
Inna ta faɗa wani ƙashi yana tokare mata maƙoshi tare da rushewa da wani irin kuka, tamkar an ce gyatuminta ya mutu.
Haba inna, don Allah ki bar maganar malam, ki haƙuri ki manta da su, ki yi sabgar gabanki, komai suka yi ai kansu suka yi wa, amma idan har kina kukan nan, ni ma raina duk babu daɗi, su kuma suna can hankalinsu kwance. Yo Lami, in ban yi haƙuri ba hauka kike so in yi? Kin san zafin kishi da na kishiya. Haka kawai da tsufana an zo an haɗa ni da kitimurmurar kishi. Haka kawai ban ji ba ban gani ba, ko kwanciya na zo yi, sai in ji wani abu kamar ƙarfen idaroro ya toƙare mini gefen ƙirji, tamkar an saka wa rumfa gufar itace. Haka nake ji, kuma ba komai ba ne illa kishi. Ke kuma sai ki ta cewa in danne in yi haƙuri. Shin nawa aka bani da haƙurin ta mutu?
Yanzu inna, duk ƙoƙarin da nake ba kya gani? Kaza wata kan wata sai da muka ci uku ragas, to mai zai dame ki dan malam ya yi wa Duduwa rawa, rawar da akwai ya babu ce kakar wajen uba? Kina ganin dai yadda yake rawar tamkar tsoho mai kusumbi zai shiga bukka da wata shegiyar rigarsa zulumbu, yana yi tana taɗe shi tana neman niƙa shi da ƙasa.
Yanzu ina kazar da kike magana, ba mun cinye ba sai sauran ta safe? To ƙur'ani ko saniya za mu cinye ba zai kankare mini kishin da nake ji ba. Kina ganin dai hidimar da yake yi da ita, shayi da burodi ga ƙwai a kan kunninmu muka ji. Ɗazu har maganar tantakwashi take masa, yana amsawa fuska tarwai, kamar wata sabon kamawa. Ni ko anini bai bani ba, kina gani dai ina magana, ya tafi ya bar ni, wato ga rediyo sai in yi ta zuba ko babu batir.
Inna, ina so ki danne zuciyarki, in dai su malam ne cikin ruwan sanyi za mu rama abin da suke mana, kuma in dai miyar tantakwashi ce, duk abin da ta dafa ke za ki ci, ki ture, in sun san wata ai ba su san wata ba, Lami nake fa. Cewar Lami tana dariyar ƙeta. Innar ma dariyar ta yi, ko ba komai dai Lami za ta share mata hawaye, ko shakka babu. Haka dai suka ci gaba da ɗan taɓa hira, duk da zuciyar innar babu daɗi, amma haka Lami take ɗan dannarta. Malam ko tun da suka shiga ɗakin ya samu wuri ya zauna, yana ta washe baki. Duduwa kuma ganin lokaci ya tafi rana ta yi, sai kawai ta shiga musu jalof ɗin taliyar. Har ta gama ta kai musu da ruwanta, malam sai ci yake yana hannu baka hannu ƙwarya. Ran safari ƙal, ko inna uwa ni baya tunawa. Suna ci suna hira Duduwa har da ‘yar shewa don ta bakanta wa su inna. Su inna kuwa sauran kazar safe suka cinye da awarar da inna ta bawa Lami ta siyo musu. Suka ci suka sha ruwa abinsu. Da yamma Lami tana share tsakar gidan saitin kewayen inna, ta ga Duduwa tana fere kabewa. Ga tukunya akan murhu tana ta balbala wuta, sai waƙa take abinta. Dan malam ɗin ya fita, ko su Garzali da suka gama yin dangan bayin suka kama gabansu. Kallon ta Lami ta yi ta taɓe baki. Ke yarinya taɓe baki da kyau, na san dai wannan daga ke har kakarki ƙwalelenku. Duduwa ta faɗa tana wani murmushin mugunta. Kallo ɗaya Lami ta mata ta ɗauke kai, ita kaɗai ta san abin da take shiryawa. Malam Liman kuwa, tun bayan sallar azahar ya koma gida yana zuwa da ƙyar yayi sallah ma, saboda yunwa da yake ji, tamkar an sace ‘yan hanjinsa. Yana shiga ɗakinsa ya zauna a kan tabarmarsa da yake zama, inda a nan ne ake ajiye masa abincinsa. Hannu ya kai ya taɓo Samira wacce matarsa ta shaƙe ta da dambun hatsi, ya sha zogale da man gyaɗa da yaji mai magi. Ga ruwansa mai sanyi a kofin siliba an ajiye masa a gaban tabarmarsa da yake zama, duk sai da ya tattaɓa su ya buɗe Samirar. Ƙamshin man gyaɗa ya bugi hancinsa, wani yawu ya haɗiye tare da mai da murfin Samirar ya rufe, ya koma gefe guda ya rufka uban tagumi, tamkar wanda aka yi wa mutuwa. Wallahi dambu, in dai ni ne zaka cika da ƙamshin zogale da man gyaɗa to bismillah ga waje nan. Dan ko ana ha maza ha mata ba zan ci komai ba, ko ruwa ba zan haɗiya ba, gwara dai na yi azumin nan zuwa dare in je in shaƙi tuwon shinkafa da taushe mai tantaƙwashi. Wallahi komai yunwa za ta mini, ba zan ci komai ba. Haka kawai na ci dambu ya cike mini gurbin tuwon shinkafa, in je ina ji ina kallo tuwon ya ƙi ciwuwa sosai, in taho in bar shi. Ai gwanda na jure yunwa ta zuwa dare, in ci in yi hani'an duk wuyar da zan sha, ai dai na san bayan wuya sai daɗi. Ya faɗa a ransa har lokacin hannun nan bibbiyu a kumatu, ga ƙwallar da ta cika masa idanu don yunwa yake ji sosai kamar ya ci babu. Matarsa ce ta shigo ɗakin da sallama, amma malam ya yi kunnen uwar shegu da ita don wani haushinta ma ya ji, wai ita nan birge miji ne a kawo masa dambun hatsi. Allah na tuba, ai ke muna mata ne, amma ba mace ba.
Ga inda mata can suke irin su Duduwa masu yin cefane mai kauri har da tantakwashi, amma ke kin kawo dambu kamar wani wanda kika yi wa abin kirki, har wani biyo ni ɗaki kike kina wani washe baki kamar wani abin arziki. Duk da na san hatsi kawai na bayar, komai na cikin dambun ke kika siya, amma dai baki burge ni ba, tunda baki sayi shinkafa da tantakwashi ba. Wasu suna can har biredi da ƙwai suke siya wa miji. Ya faɗa a ransa yana jin wani haushinta, yana cin alwashin kwanan nan zai rangaɗo amarya irin Duduwa, wacce take bashi kuɗi yana tafiya kasuwa ya siyo musu kayan daɗi tana girkawa. Dan shi duk ranar da ya auri attajira hatta tuwon hatsi ma ya masa bankwana, bare wani dambu. Malam, lafiya dai na ga ka kifa uban tagumi, kuma abincin naka a rufe. Kai da na san ka da jin yunwa da wutar ciki wajen cin abinci, kan a ce meye wannan ka cika cikinka, amma kuma yanzu kai a gefe abinci a gefe? Haba Hajjo, ya za a yi ki zo kina magana ratatatata tamkar dai kanya ko magarya suna zubowa daga bishiya? Abincin nan dai ni nake ci kullum, kuma yau dan ban ci ba sai an tuhume ni? Haba malam, abin falami ne ba ɗaci ba, ban faɗa da wata manufa ba, in ka ji haushi Allah huci zuciyarka. Malam ganin ma Hajjon ta dame shi da maganar cin abinci, ba ta san cewa shi ma daurewa yake yi ba, amma gudun kar yunwa ta sanya ma ya je ya ci, sai kawai jin almajiri yana bara sai ya ɗauko Samirar ya juya wa almajiri dambu. Hajjo ga lala take kallonsa, amma sai ta ƙyale shi, tunda ta lura tijara yake ji. In dai akan dambu kika saka ni a gaba, to ki janye, tunda na ba almajiri mabuƙaci, sai a sakar mini mara in yi fitsari, kuma ko da daddare kar a yi wani tuwo don ni ba ci zan yi ba. Subhanallahi, abin mamaki na zaune ya faɗi, yanzu malam har dare ma ba za ka ci ba, ko dai basir ɗinka ne ya tashi maka, amma na ga ko basir ya tashi ai kana cin abinci ko? Na ga annabi in na yi hali na gari. Yanzu Hajjo ni kike faɗawa haka? To na ƙi ci ɗin, ko dole ne, ko da dare ko ƙwandala ta ba zan bayar ba, kawai ki yi tuwonki ni ba ni. To shi kenan malam, ni ma da daren ba sai na yi tuwon ba, ina da sauran fura, sai in dama in sha. Tun da yau jikokin namu ma babu wanda ya shigo, duk suna gidan iyayensu. Da dai ya fi miki, ya faɗa yana juyawa ya hau kan katifarsa ya kwanta. Ita dai kwanon ta ɗauka ta fita, tana mamakin dalilin da ya sa malam ya ƙi cin abinci, bayan ga alamomin yunwa a tattare da shi. Kwanciyar da ya yi kuwa sai ya ji tamkar cikinsa jira yake ya kwanta. A take ya shiga wani ƙugi yana ƙara, amma dan ƙarfin hali haka malam liman ya daure, dan da ya ci komai gwara dai ya zauna da yunwa har zuwa daren ya ci tuwon shinkafar amarya Duduwa. Da ya ji ma yunwar na neman addabarsa, sai ya fita ƙofar ɗaki ya kinkimo dutsen da yake zama ya yi alwala. Ya kwanta a katifar sareran, ya ɗaga dutsen ya ɗora a saman cikinsa, wai duk don ya samu sassaucin yunwar da yake ji a ganinsa. Idan dutse ya yi wa cikinsa nauyi, to zai samu rangwame, amma ina, haka da yake ta kwance tamkar matacce, amma kwaɗayi da ɗora rai a abin duniya, haɗe da sanya rai a shagalin sirika, ya sanya gwara ya sha uwar wuya, don ya ce bayan wuya sai daɗi. Har kusan la'asar yana murƙususu a katifa kamar mai ciwon ciki, dan dutsen ma dan ya ishe shi da nauyi, hakan ya sanya haushi ya sa ya ɗaga shi ya jifa da shi a tsakar ɗakin. Ji kake kwacar, dutsen ya faɗa kan kofin silibar ruwan da aka kawo masa, ruwan ya tuntsire a banza. Jin lokacin sallar la'asar ɗin ya yi, ya tashi da ƙyar har yana jin ana juya shi, tsabar yadda hajijiyar yunwa ke ɗawainiya da shi. Haka ya daddafe bango ya fito lokacin Hajjo na ɗaki har ta kabbarta sallah. Lalume ya fara ya ɗauko butarsa a wajen da Hajjo take cika masa ta ajiye. Haka ya kinkimi ɗaya da ƙyar, butar kanta rinjayarsa take, haka dai ya daure, dan dama da a ce ba shi yake jan sallah ba, babu abin da zai sa ya fita a gida zai yi sallarsa. Haka dai ya lallaɓa riƙe da butarsa ya ƙarasa inda dutsen alwalarsa yake. Gadan-gadan ya miƙa mazaunansa zai zauna a kan dutsen. Dan shaf ya ma manta cewar ya ɗauke dutsen, ya yi matokarar yunwa a cikinsa da shi ɗazu. Jabas ya yi zaman ‘yan bori a ƙasa, har yana tuntsurawa butar daban shi daban. Wani raɗaɗi ya ziyarci mazaunansa, tamkar ya kurma ihu ga yunwa ga zafin faɗuwa. Daddagewa ya tashi yana saka hannu biyu ya shiga murza mazaunansa. Sai da ya ji ya samu sa'ida, sannan ya ƙara laluma wata butar ya yi hanzarin yin alwalar, ya fita iska na neman ɗaukarsa. Amma haka ya tafi yana haɗa hanya har ya je masallacin. Lokacin da ya je ƙofar masallacin, Malam Ashiru abokinsa ya ce, "Abokina, ana ta jiran zuwanka, ashe dai kana hanya." Ya faɗa yana sakin wata uwar gyatsa da bai san da fitowarta ba. Gyatsar da Malam Ashiru ya saki ita ce ta ƙara baƙanta ran Malam Liman da yunwar cikinsa ke addabarsa. Haushi ya sanya bai ba Malam Ashiru amsa ba, ya shige masallaci yana shirin yin kabbara, ya ji ana masa magana. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba.
Domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.